Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana 'yan Nijar zuwa 'yan uwanmu 'yan Najeriya zuwa 'yan uwanmu 'yan Afirka gaba ɗaya. Yau muna 10 ga watan 12 shekara ta 2025, yani watan ƙarshe a shekara ta 2025. Muna gab da shiga sabuwar shekara. Allah kare mu, Allah tsare mu, Allah kuma ba mu alkhairin shekara mai zuwa, Allah kuma ya sa mu ga ƙarshen wannan shekara da alkhairi da albarka. A gurguje ina kira ga 'yan uwana 'yan Nijar zuwa 'yan uwana 'yan Najeriya zuwa 'yan Afirka gaba ɗaya. Akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu buɗe ƙwaƙwalayenmu mu gano su, la'alla wa asa ma iya amfanin kanmu da kanmu. Kira na farko zuwa ga 'yan Nijar gaba ɗaya. 'Yan Nijar, ku yi haƙuri da abin da za ku ji daga bakina. Akwai matsaloli suna tunkarar ƙasashenmu. Mai girma shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tiani ya daɗe yana kira, ya daɗe yana bayani, amma tsirarun wasu mutane 'yan siyasa suna ƙaryata abin da yake faɗa domin cimma burinsu na tarwatsa ƙasashenmu ko kuma na kawo hatsaniya da bala'i a cikin ƙasashenmu. Yau abin da yake faɗa ya tabbata gaskiya ne, abu ne yau ya bayyana a fili a gaban kowa da kowa. Mai girma shugaban ƙasa ya daɗe yana hazzarar da 'yan ƙasa abin da yake faruwa a iyakanmu tsakaninmu da Benin. Amma ba abin 'yan kasuwanmu sai suka jahilci abin da ake faɗa. Wasu suna ganin kamar abin ba gaskiya ba ne ba. Amma na san yau sun gane gaskiya abin da ake gaya mana. Sun gane gaskiyar mai gaskiya. Haka dama ita gaskiya take. Wannan shine abin da mai girma shugaban ƙasa ya dinga jan hankalin 'yan ƙasa, yana kwatanta mana irin problem ɗin da yake akan buɗe iyakanmu da Benin. Abin da nake so in ja hankalin 'yan ƙasa, akwai problem yana tunkaro ƙasarmu, ƙasar Niger. Duka wannan kewaya-kewaya da ake gaba ɗaya da 'yan uwanmu 'yan Najeriya da wata ƙungiyar ake cewa ƙungiyar ECOWAS da Faransa, ba kowa ake wa ba, Niger ce ake wa. Duka wannan tashin hankalin gaba ɗaya akan Niger ne ake yin shi. Me ake so a yi mana a taƙaice? Ana so a kulle mu, ba gaba ba baya, tattalin arzikinmu ya lalace, ya ruguje da sa hannun 'yan uwanmu 'yan Najeriya. Su ne gaba akan wannan tsarin. Mun sha gaya muku, mun sha kuma ji dama suna faɗin hakan, kuma mun san suna tsara haka ɗin. Wannan shine magana ta gaskiya fi sabilillahi. Muna so 'yan uwanmu 'yan Najeriya ku rubuta tarihi ku ajiye, kuma tarihi ba zai taɓa mantawa da ku ba. Zuwa 'ya'yanmu, kakanninmu, jikokinmu da sauran abin da zai biyo baya, ba za su taɓa manta abin da kuke so ku aikata a cikin Afirka ba. Babu wani ƙarfi da kuke tamaka da shi, ba ku da ƙarfin komai illa ƙarfin cin amana da khiyana. Ba ku da power komai. Da kuna da power, kuna da ƙarfi kamar da kuke tunani, bai kamata ku bar ƙasar ku ba a halin da take ciki. Wannan shine magana gaskiya fi sabilillahi. Ƙasa da take yin sojoji ba tana yin sojoji ba ne ba don ta ci amanar maƙwabta, tana sojoji ne don ta kare ƙasarta, ta kare talakawan ƙasarta. Don haka kowace ƙasa take yin soja ta gina sojanta. Amma ba ku aikata haka ba.
Sojojinku ba su kare ƙasanku ba, sojojinku ba su kare al'ummarku ba, amma sun iya su je su yi shishigi akan ƙasashen makwabta. Kullum kuna tamaka kuna da ƙarfi, kwa iya tura soja wata ƙasa su je su kashe al'ummar wannan ƙasan wanda ba su ji ba su gani ba. Ku riƙe, idan har a wannan tafiyar, a wannan tsarin da kuka tsaro, aka zub da jinin 'yan Afirka, tarihi ba zai taɓa mantawa ba da abin da kuka yi na cin amana 'yan Afirka. Duka abin da dama muke ta tsoro, alaƙar ku da Faransa, ba wai mun kiya ba ne ko ba ma so ku ƙaru. Idan da ƙaruwar ce, dama mu gudunmu da sharrin Faransa ta haɗa mu da ku, ta raba al'umma, ta lalata zamantakewan Afirka gaba ɗaya. Abin duk da ake tsoro gashi nan ya fara faruwa, gashi nan ya fara faruwa. Ya kamata ku yi tunani kafin wuri ya ƙure muku, ku buɗe baban da ba za ku iya kulle shi ba. Zub da jini ba zai taɓa zama alkhairi ba a cikin ƙasashenmu na Afirka. Abin da kuka so ku aikata saboda Faransa, ku tuna, hal ya yi daidai? Yanzu Faransa ta kasa kare muradanta, a ce ku Najeriya ku za ku kare muradin Faransa. Yanzu wannan a cikin Afirka ba abin kunya ba ne ba? Yanzu a haka kuke so ku zama ku ne shugabanni a Afirka? Yanzu wannan shine nuna izzarku da girmanku da buwayarku akan 'yan uwanku kenan? Yanzu dukiyanku da Allah ya baku, yawan al'ummarku da Allah ya baku, albarkan ƙasanku da Allah ya baku, hal ya yi daidai ku sarrafa ta akan zub da jinin 'yan uwanku? Ya kamata kafin wuri ya ƙure, mun tabbata Najeriya ƙasa ce mai alkhairi, ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce babbar ƙasa. In an samu wanda ba ya da dogon tunani 10, za a samu masu dogon tunani sama da 1000. Kafin wuri ya ƙure, ya kamata 'yan Najeriya ku zauna, ku yi wa kanku ƙiyamun lail. Kar ku ci amanar al'umma, kar ku ci amanar 'yan Afirka akan ƙarya, akan abin da ba gaskiya ba. Wallahi babu wani abu sunan shi ECOWAS, babu wata ƙungiya da ta ba da izinin sunanta ECOWAS. Aikin Faransa ne, take juya ku yadda ta ga dama. Faransa ce take so ta haɗa mu da ku. Faransa ce take so ku ci amana 'yan Afirka 'yan uwanku. Ko ku yarda ko kar ku yarda, wallahi cin amana ne za ku yi a shiga yaƙin da ba ku sani ba hal kwa ci nasara ko ba kwa ci ba. Yaƙi ba a fara shi ba ake iya mai hakunci, amma fara shi to fa tsaida shi tashin hankali ne. Ya kamata ku san abin da kuke ciki, ku san halin da muke ciki 'yan Afirka. Mi an laifin Niger, Burkina, Mali? Mu lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Niger, ba mu zalunci kowa ba, ba mu zagi kowa ba, illa iyaka muna da matsaloli na tattalin arzikinmu, na cin amanar da Turawa suka yi mana. Wallahi ko ɗaga yatsa gwamnatin Nijar ba ta wa Najeriya ba, wallahi ko ɗaga yatsa. Kuma ɗan Nijar bai taɓa ganin aibin ɗan Najeriya ba, ana zaune lafiya lau. Juyin mulki ba a Najeriya ba ne muka yi shi, a Nijar ne aka yi shi, kuma namu ne ba naku ba. Kuma mu muka san abin da ke damun mu. Kar ku manta, a lokacin da aka yi juyin mulki, base base na sojoji na Turawa a cikin ƙasar mu da 'yan uwanku 'yan demokuraɗiyya suka kawo suka jibge mana cikin ƙasa. A kaɗan akwai Faransa, akwai Amerika, wannan su ne manyan ƙasashen duniya. A kaɗan na zana muku wanda suke cikin ƙasar Nijar. Kowanne yana da base ɗin da a cikin sawa ne zai tasar da Nijar gaba ɗaya. Wannan barazana ce a cikin tattalin arzikinmu, barazana ce a cikin rayuwarmu. Sojojinmu su ga hakan bai dace ba da tafiyar da ƙasa, suka anshi juyin mulki don su gina ƙasa, su gyara ƙasa. Amma a lambaran babu laifin tsaye, babu na zaune, kuka buga ƙafa da ƙasa, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. A nan wurin Hal kuna ƙaunan mu ne? Kuna son mu ne? Kun ba kwa so mu ci gaba? Hal kuna son mu ne? Kun ba kwa son mu samu 'yancin kanmu? Hal wannan dangantaka ce ta gaskiya? Hal wannan amana ce? Amma a kwanan nan a ƙasanku Amerika ta ce za ta zo ta yi base, ta kawo sojojinta ta tare a ƙasanku, amma kuka ɗaga baki a lambar ku ce abadan ba za ku yarda ba. Ƙasarku tana da 'yanci, wata ƙasa ba za ta kwaso sojojin ta kawo ƙasanku ba. Dukkan ku 'yan ƙasa kuka fito, ku 'yan Najeriya 'yan uwanmu, amma kuma kuke so mu kuma ku maido mana sojojin Turawa cikin ƙasarmu, su zama su suke zaune a cikin ƙasarmu. A haka kun yi adalci? Ya kamata a ce kaɗan in an yi magana a yi ta fahimta ta hankali mana. Da Allah dan Annabi, a juyin mulki da aka yi a Nijar, ku huddo mana laifi ɗaya wanda 'yan Nijar suka yi muku, wanda ya kai mu wannan halin har ake nema a zubar da jini. Na san wani ya ce wai dan me nake magana zubar da jini? Na'am, akwai alamun haka ɗin. Ba kowa ke fahimtar abubuwa da dama ba, amma take-taken da ake yi, Faransa tana so ta yi amfani da Najeriya. Mu daina maganar wata ECOWAS, wannan duka wani abu ne na diplomasiya, na siyasa, sai a kara a ce ECOWAS. A'a, Faransa ita ce ECOWAS. Babu wata ƙungiya sunanta ECOWAS, sunan ƙungiyar Faransa sunanta. Ana so a yi amfani da wannan damar a janyo Najeriya a cikin yaƙar 'yan uwanta 'yan Afirka. Ya kamata mu gane matsalar, 'yan uwanmu 'yan Najeriya. An yaƙe mu, ku sani, an yaƙi Nijar da 'yan ta'adda kala-kala aka kawo, wanda ba su ci nasara ba. Allah ya taimake mu da ƙarfin ikon Allah, Allah ya kare mu. An yaƙe mu da journalist, 'yan gidan jaridu da 'yan gidan rediyo, ba a ci nasara ba. Allah ya taimake mu, muna nan har yanzu da gam. Kai, bal kun yaƙe mu da mawaƙa, hatta mawaƙanku kun yaƙe mu da su don su ci mutuncinmu, su wulaƙanta mana ƙasa. Da yarda Allah da ikon Allah, Allah ya kare mu gaba ɗaya kan wannan sharri. Yanzu kuma Faransa ta ga duka wannan bai yi ba, ta ba ku umarni ku fito da ƙarfinku don ku yaƙi 'yan uwanku 'yan Afirka. Ku tuna, shi yaƙi yana da illoli da yawa, alkhairin shi kaɗan ne, bal in har ma akwai alkhairin. Zubar da jini ba alkhairi ba ne ba. Ku tuna menene ci gabanku? Kuna zamanku a ƙasanku lafiya lau ba tare da kowa ya tsangwame ku ba. Ku ce ku ɗauki jirage, ku ɗauki sojoji, ku je ku faɗa 'yan uwanku a cikin Afirka, ku faɗa su da yaƙi. Menene fa'idanku? Menene ribanku? Wallahi duk abin da za ku yi, za ku yi ne saboda muradin Faransa. A ce yanzu har yanzu muna cikin wannan ƙarnin, a ce har yanzu 'yan Afirka suna tada 'ya'yansu da dukiyoyinsu saboda muradin wata ƙasa sunanta Faransa, ba abin kunya ba ne a wannan lokacin, a wannan ƙarnin da muke ciki? A ce har yanzu muna ƙarƙashin bautar Turawa. A wannan nake kiran 'yan uwanmu, ya kamata ku yi nazari wallahi kafin wuri ya ƙure muku. Tarihi baya mancewa. Kar ku ga yanzu kuna da ƙarfin ku tsara, ku yi duk irin dabarar da za ku yi, ku yi duk irin ƙaryar da za ku tsara, amma wallahi tarihi baya mance ku. Ko ku sani ko ba ku sani ba, tarihi baya manta ku. Duk wannan abun da ake yi da ruwa-ruwar wannan, kar ku ce ba a ganin ku, wallahi kar ake ganin ku. Kuma su Turawan kar suke kallon ku, su za su fara rubuta tarihin sharrin da kuka aikata a cikin Afirka. Ya kamata ku san da wannan kafin wuri ya ƙure muku. Yaƙi ana fara shi, amma ya zai kasance, Allah kaɗai ya san ya zai kasance. 'Yan uwana 'yan Nijar da gwamnatin Nijar, ba wasa ba ne tsarin. Na san ba kowa ya fahimci halin da ake ciki illa ulul albab, amma akwai haɗari a cikin tafiyar, akwai tashin hankali. Da wannan nake kiran 'yan uwanmu malamai na addinin Musulunci da sauran al'umma na ƙasa, ku tashi akan alƙunutu, ku koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Allah yana da iko da komai. Allah yana da iko da duk wanda yake ganin shi yana da iko, Allah ya tarwatsa shi, ya lalata shi. Innahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da dama da'iman abadan. In kai tsaye akan gaskiyarka, ko mun girman mutum da izar mutum, Allah baka nasara. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atun kasiratun bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Da wannan muke kiran 'yan ƙasa, kar ku yi sake, kar ku mai da hankalinku akan wata yaudara ta cewa jirgin Najeriya ya shiga Burkina Faso, wane ne, wacece za a Portugal, za a duka wannan taktiya ce, wata yaudara ce. Ku mai da hankalinku akan ƙasarku, ku damu da ƙasarku, ku san me yake ciki, ku yi ƙoƙari ku tashi tsaye tsayin daka, ku sa ido akan ƙasarku. Ƙarfinku ku talakawa, ku tashi akan addu'a. Gwamnati, duk abin da kika san zaki yi na kare al'umma, na kare ƙasa, ku nemi abokanan arzikinku, abokanan alaƙarku, ku nemo makamai na zamani, ku nemo makamai na zamani, ku yi tattalin kare al'ummarku. Ku ciyo bashi ne in bashi ne akan kare al'ummarku. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani ba ku zalunci kowa ba, ba ku zagi kowa ba, bal ma barayi ne ake so a zo a yi muku sata a ƙasanku, a sace dukiyan talakawanku da ƙarfin tsiya kawai. Matsala gaba ɗaya tana kan tattalin arzikinku. Matsala gaba ɗaya tana kan tattalin arzikin da Allah ya ba ku. Ba wanda kuka yi wa laifi akan haka. Idan aka kashe mu, an kashe mu akan haƙƙinmu. Allah shi ya san yaya zai saka mana. Idan kuma ka ci nasara, falillahi alhamd, hadha min fadlillah. Amma kira mu ga wannan gwamnatin, wallahi ku tashi tsaye tsayin daka, duk irin makaman da kuka san za ku iya mallaka, ku mallake shi. Muƙiyanmu da gaske suke. Faransa ta riga ta wanke musu ƙwaƙwalwa, wallahi ba sa ji, ba sa gani. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Wallahi tallahi ba sa ganin komai sai Faransa kawai gabansu. Ita kaɗai ce kawai muradinta ne kawai suke aikatawa. Babu abin da ya damu Najeriya da ta ɗauki jirage ta kai wata ƙasa ta yaƙi. Babu wata hujja, kuma babu alkhairin da zai kawo mata a cikin tattalin arzikinta, don ba ta da barazana da kowa. Najeriya ba taɓa fuskantar barazana ba da Nijar tun da take. Idan kuma akwai wanda zai ɗaga yatsa sai ce Najeriya ta taɓa fuskantar barazana daga cikin ƙasar Nijar, wane ne shi ya zo ya bayyana? Babu. Najeriya, Nijar ba taɓa tunanin ba za ta kai yaƙi a Najeriya tun da aka yi tarihin duniya gaba ɗaya har zuwa wannan ranar. Bal mu a zatonmu ‘yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma mu ne muka ɗauki haka da gaskiya. Amma gwamnatin Najeriya ba haka take ɗaukan mu ba. Akwai 'yan uwanmu masu ƙaunanmu, masu son mu a cikin Najeriya, masu mu ci gaba a cikin Najeriya, amma ba su da ƙarfi, ba su da iko a hannunsu. Akwai 'yan uwanmu wanda 'yan uwanmu ne, amma kuma su bayin darahim ne. In dai a ba su 'yan kuɗi, bakasin darahiman ma'adudan, kuɗin da bai kai ikawo ba, za su iya sai da rayuwarsu, sai da rayuwar kowa da kowa. Da wannan muke kira gaba ɗayanmu, da mu da 'yan Najeriya da sauran 'yan Afirka gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin bala'in da ya tunkaro mu. Allah kuma ya kare mu daga sharrin Faransa. Allah kuma ya sa mu 'yan Afirka mu fahimci junanmu, mu gano matsalarmu, mu gano abin da zai cuta mana, saboda muna cikin bala'u tun fil azal. Ƙasashenmu babu ci gaba, ƙasashenmu babu komai sai bala'i, sai talauci. Talakawan ƙasashenmu da Najeriya da Nijar ɗin da sauran ƙasashen, banda wahala me ake ciki a wannan halin? A ce kuma a ɗauki yaƙi a kawo mana, haga abin mamaki ne. Kuma gashi abin mutane suna kamar magana ne, a ba wasa ba ne ba. Faransa ta riga ta shirya komai, ta riga ta tsara komai, ta janyo Najeriya ta saka a cikin yaƙi haka kawai, ba don komai ba, don ita ta cimma gurinta, ita ta cimma gurinta.
Kuma wallahi na ji ana cewa wai Faransa hatta abin da ya faru a Benin ita ta ɗauki nauyin makamai, wane ne wace ce. Wallahi ƙarya ne. Da dukiyar Najeriya za a biya duk abin da aka ɓata a Afirka. Ku tashi daga barci. Asara mu ce gaba ɗaya. In Nijar ta yi asara, Najeriya ma ta yi asara. Idan Najeriya ta yi asara, Nijar ma ta yi asara. Idan Burkina ta yi asara, idan Benin ta yi asara, duk dai mu ne dai 'yan Afirka. Gaiwa ta ci wutsiyarta. Dukkan abin a kanmu yake. Ya kamata shugabanninmu ku dawo cikin hayyacinku. Musulmi, ka tashi kai ƙiyamun layl, ka tashi ka yi alwala, ka roƙi Allah, Allah ya bayyana maka gaskiya. Kirista, ka shiga church ka roƙi Allah, Allah ya bayyana maka gaskiya. Amma akwai matsala wallahi gagarumarta. Ɗan Afirka ya yaƙi ɗan Afirka da sunan muradin Faransa. Ma'agula a wannan lokacin haka za mu ƙare? Ku ga Sudan halin da ake ciki. Wa yake cin riba? Su Turawa kaɗai suke cin riba su. Su Sudanai yanzu ƙasar su me ta zame musu? Menene riban su? Ku ga Libya da aka shiga aka yi yaƙi, wata riba suka ci? Mu muka yi asara 'yan Afirka. Ana zaman zaman lafiya, babu abin da ya damu kowa da kowa. Haka kawai Faransa ta zo kawai ta dinga yawo da ƙwaƙwalwarku. Emmanuel Macron, wannan ɗan daudin, a ce yana juya al'umma haka kawai da gangan. Ya kamata mu tashi daga barci 'yan Afirka. Yanzu duk bautar da suka yi mana, suka bautar da mu, suka azabar da mu, suka yi shekaru suna satar mu, bai isa ba? Haba, haba Najeriya, haba Najeriya. A kwanan nan Amerika take neman ta kawo miki yaƙi cikin ƙasarki. Hankalin kowa ya tashi Afirka. Ashe yanzu shikenan har kun manta? Haba jama'a, haba 'yan uwa, haba 'yan uwa. Ya kamata a ce muna da hankali wallahi. Mu 'yan Afirka a ce mu za mu yaƙi kanmu da kanmu. Ina hankalinmu yake? Wani irin ilimi ne muke yi? Da iliminmu na zamani da muke yi, da iliminmu na addininmu, addinin Musulunci, da ilimin Kirista, wallahi babu abin da ya amfana mana in dai har za mu yaƙi junanmu. Wallahi in dai har za mu yaƙi junanmu a wannan lokacin, a wannan yanayin da al'ummarmu take ciki, mu fito mu zubar da jinin 'yan uwanmu, mu zubar da jinin junanmu akan wata magana ta ƙarya. Demokuraɗiyya, ƙungiyar ECOWAS, Allah ya tsine wa ƙungiyar ECOWAS albarka. Allah Ubangiji ya watsa wannan ƙungiya. In dai sharri ce a cikin mu haka, to Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙon shi ya wargaza ta, ya lalata ta. Menene amfanin ƙungiyar ECOWAS idan haka? Mu ana yin ƙungiya ne don ta zama alkhairi ga al'umma, ta zama alkhairi ga al'umma. In dai dan Turawa su yi amfani da ta ne, kada Allah sake gina ta, Allah ya tarwatsa ta. Bal demokuraɗiyya, in dai wannan ita ce siffar demokuraɗiyya, at-tasallut li ghayrak, Allah tarwatsa demokuraɗiyya. Kada Allah baiwa demokuraɗiyya nasara ta sake ginuwa a cikin ƙasashenmu. Kada Allah sake maido mana ita. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.